Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Muna magana a wannan ƙarshen mako akan abin ban sha'awa, ban sha'awa da abin ban mamaki na aikin Ruhu Mai Tsarki a rayuwarmu. Da yadda Yesu ya ce zai zama maka da kyau, ya ce ma almajiransa zai zama maku da kyau idan na tafi. Saboda idan na tafi sai kuma in aiko da Ruhu Mai Tsarki. Wane irin magana ne haka? Zan aiko da Ruhu Mai Tsarki ya kasance cikin zumunta da ku. Ka gan Yesu na tare da su, amma Ruhu Mai Tsarki yanzu zai zo ya zauna ne a cikinsu. Tare da yana da kyau, amma ciki ya fi kyau. Aman mafi kusa, mafi kyau. Ina murna ƙwarai lokacin da ina bukatan Allah ba sai na je na neme shi ba. Ba sai na yi ƙoƙarin in same shi a wani wuri ba. Yana kusa kamar yadda kusa yake. Yana da amfani sosai ga mutanen da suna so ko bukatan dangantaka da Allah su fahimci cewa sa'an da littafi ya gayyace mu mu karɓi Kristi, ya ce dole sai an sake haifuwarmu. Wannan a gaskiya yana nufin cewa ta wurin ikon Allah mai tsarki zai zo ya zauna a cikinmu, kuma ya maishe mu sabo daga ciki, kuma abin da ke cikinmu ta wurin taimakon Ruhu Mai Tsarki zai fito waje daga cikinmu, saboda ya yi abu mai kyau ga mutane da ke waje a nan cikin duniya. Kasan baya yi mana kyau sosai mu yi ta wa'azi ma kowa, muna buƙatar mu nuna masu wani abu. Kuma kasan muna so mu yi kirki, muna so mu yi tafiya cikin 'ya'yan Ruhu. Na tabbata dukanku a cikin gini nan a daren yau, da ma wanda sun yi ɗawainiya suna kallon wannan shirin a talabijin, kuna so ku yi abin da ya dace ne ko kuma ba za ku kalla ko ku saurare irin wannan ba. Amma gaskiyan shine ba za mu iya yi ba ba tare da taimakon Ruhu Mai Tsarki ba. Ruhu Mai Tsarki shine taimakonmu, mai ƙarfafa mu. Shine yake koyar da mu. Ni ce malamar, amma Ruhu Mai Tsarki shine yake koyarwa. Ka gani, ni mai ba da gaskiya ne ƙwarai cewa ko da abin da ka samu daga malamanka ne, sai ka kai shi gida, ka iso gaban Allah da shi, ka amince da shi, ya sa wancan saƙon ya zama maka wahayi a cikin rayuwanka. Za ka iya gane wannan? Ka samu sako bai isa ba, ina nufin za ka iya kunna talabijin ka samu sako. Ina magana akan sako na ruhaniya. Ina nufin yawancinku kuna da wannan, ina da littafi mai tsarki a wayata yana bullo da nasi kullum. Ka gane za ka iya. Za ka iya samun magana a dukan wurare a yau, kuma wani lokaci yakan shafe ni domin muna da sako da yawa amma ba mu da wahayi sosai. Saboda idan wani abu ya zama wahayi za mu fara yin sa, zai zamo zahiri a rayuwarmu. Idan ya zama ilimin kai ko sako ne kawai, to fa ba kullum ne zai yi mana aiki ba. Don haka muna buƙatar Ruhu Mai Tsarki ya zama malami a rayuwarmu. Littafi ya ce a Yohana Sura 16 cewa Ruhu Mai Tsarki yana bi da mu zuwa ga dukan gaskiya. To bari mu yi tunani akan wannan na minti ɗaya. Daga ɓangaren samun warkarwa daga abubuwan da suka ji mana a baya. Ka san yawancin mutane a gaskiya sa'an da sun zo wurin Kristi suna zuwa ne saboda rayuwarsu ya karkace, ba su san abin da za su yi ba. Sun yi ƙoƙarin yin duka abin da za su iya yi amma ba abin da yake aiki. Sai a ƙarshen rashin madafa sun roki Allah ya taimake su. Abin kunya ne yadda sai ta haka za mu yi shi, ba dukan mu ke yi ta haka ba. Amma yawancinmu muna zuwa ga Allah ne, kuma muna neman taimako. Kuma bai damu yana taimako mu, yana so ya taimake mu, yana so ya warkar da mu. Amma kuma baya son har abada muna cikin neman warkewa. Yana so mu warke sai kuma mu taimake wani. Amma ɓangare na warkewan nan da yake faruwa cikin rayuwarmu, lallai muna bukatan aikin Ruhu Mai Tsarki a lokacin wannan warkewa saboda yana bishe mu cikin gaskiya, yana jagorce mu zuwa abubuwan da zai yi mana wuya mu fuskanta, amma suna taimakon mu kawai ga matsayin samun nasara da warkaswa. Misali, mahaifina ya yi lalata da ni, sa'an da na bar gida ina tsammani yawa wannan ya wuce. Fita daga nan na ajiye wannan matsalar a baya. To na kauce wa matsalar kam, amma na ɗauki matsalar tare da ni, yana cikin zuciyata.
Har yanzu yana shafan tunanina, yadda na yi zamantakewa ta, dukan dangantakata, har ma da amincewa ta. Na zama mai matuƙar bijirewa da taurin kai saboda an ji mani, kuma na yi alkawari ma kaina cewa babu wanda zai kara tura ni haka kawai ba. Don haka, lokacin da aka gabatar da ni ga ikon Ruhu Mai Tsarki kuma na fara nazarin nasi kuma na gano cewa akwai ikon da an samar mani, sai warkaswa ya fara samuwa a rayuwata. Kasan za mu iya kasance da Yesu a cikinmu, amma yana so ya fito waje ta ciki domin duniya ta gan shi. Ka san masu ba da gaskiya ne kaɗai begen da duniya take da shi na ganin Yesu. Ka ji ni kuwa? Na ce masu ba da gaskiya. Kiristoci su ne kaɗai begen da duniya, ɓataccen duniya mai cike da rikici, yake da shi na ganin Yesu. Idan kana aiki a ofishin da yake cike da marasa ba da gaskiya, ko da kai kaɗai ne mai ba da gaskiya a can, ka yi murna sosai domin ka je can ka wakilce Kristi ga waɗansu mutane, saboda mai yiwuwa kai ne kaɗai Yesu da za su taɓa gani. Amen. Don haka, ina da duka damuwa na a ciki amma ba na shan kansu. To yanzu ina da ikon Ruhu Mai Tsarki a rayuwata, an gabatar da ni a wannan iko, ina koyi abubuwa masu kyau da yawa. Sai rana ɗaya mijina ya kawo wani littafi gida, wanda ya saya a wurin taron da muka je, inda wata mata tana koyarwa wanda an ci zarafinta kamar ni, ita ma mahaifinta ya yi lalata da ita, kuma ta fuskanci mutum ɗaya bayan ɗaya har ta shiga karuwanci da irin abubuwa da yawa. Tana da takarda da ta rubuta akan yadda ta warke. Sai mijina ya saya mani littafin, ban so littafin ba kuma ban yi niyyar karanta littafin ba. Wannan matsalar na bar shi a baya, ka gane, na kauce wa wannan matsalar, ba na so in yi magana akan wancan, ba na so in yi tunani akan wancan, ba na son kwakulo wancan maganan kuma. Yawancin lokaci domin mu kauce ma wani abu, ba za mu gudu daga gare shi ba kawai, sai mun koma mun fuskance shi da Ruhu Mai Tsarki. Haba mana, sai mun koma baya wuraren da muka gudo, sai mun sake komawa cikin ƙofofin da muka kulle su, amma mun gode Allah ba sai mun je da kanmu ba, Ruhu Mai Tsarki zai kai mu, kuma ya bi da mu cikin waɗannan abubuwan. Saboda kowane abu da ka gudu daga gare shi yana da auni iko a kanka. Bari in faɗe shi kuma, saboda kowane abu da ka gudu daga gare shi yana da auni iko a kanka, domin koyaushe in ya dago da mummunan kansa sai ka kara guduwa, amma muddin ka fuskance shi kuma ka ci nasara a kansa, to ba shi da iko a kanka kuma yanzu kai ne kana da nasara ba shi ba. Don haka sai na fuskanci abubuwa, sai na fuskanci gaskiyan cewa iyayena ba su kaunace ni ba, ba su san yadda za su kaunace ni ba. Sai na fuskanci gaskiyan cewa an ci zarafina, cewa akwai raɗaɗi da yawa a rayuwata saboda wannan. Ina da wasu irin abubuwa da halaye na rashin wayo da yawa saboda abin da ya faru da ni, kuma ba laifin kowa ba ne da yake a rayuwata yanzu. Ka gane, wani lokaci idan an ji mana can a baya a wani wuri, kuma har yanzu muna ɗauke da duka waɗannan raɗaɗin tare da mu, kuma muna so mu ɗaura laifin ma mutane da suke a rayuwarmu yanzu, bai kamata su biya abin da waɗansu daban suka yi mana ba. Sai na buɗe wancan littafi na karanta shafi na farko, kuma ban so abin da ya ce ba saboda duka waɗannan raunin da tunanin suka fara rurowa daga cikin lamirina. Na ɗauki takardar na jefar, sai na ce ba zan karanta wannan ba. Sai ina nufin Ruhu Mai Tsarki ya yi magana da ni a hankali, kuma wannan ne abin da ya ce: lokaci ya yi. Lokaci ya yi. In gaya maka gaskiya, babu wani abu da nake gaya maka yanzu nan da yake ko kusa da abin da yake akan fefa na, bani da niyan faɗin wannan sa'an da na buɗe bakina. To bari mu ɗauka cewa Allah yana ƙoƙarin yin magana da wani, kuma mai yiwuwa yana ƙoƙari ya gaya maka a daren yau, lokaci ya yi. Mai yiwuwa wani a nan sama, lokaci ya yi. Lokaci ya yi. Ka gani, za mu iya tunani, to ina tsammani ba zan iya fuskance wannan ba, amma ka gani, duka abin shine ba kai kaɗai ne za ka yi ba. Saboda za ka kasance da Ruhu Mai Tsarki, ikon Allah, kasancewar Allah, shafewar Allah zai kasance tare da kai kowane taku na hanyar. Ya yi tafiya da kai ta cikin abun, ya kuma fito da kai zuwa ga nasara. Warkewa yana ɗaukan ɗan lokaci. Sabunta lamirinmu yana ɗaukan ɗan lokaci kaɗan. Amma taku ɗaya a lokaci, Ruhu Mai Tsarki yana jagoranmu zuwa ga gaskiya.
Da yake yantar da mu. Aikin Ruhu Mai Tsarki shine abin kunya mai kyama ne yadda mutane suke ɓata rayuwarsu a majami'a kuma ba za su taɓa sani akan makusancin zumunta da za su iya samu da Allah ba ta wurin Ruhu Mai Tsarki da kuma bishewar Ruhu Mai Tsarki zuwa gare su. Abun kawai yana sa ni in haukace, yana sa in haushi cikin ruhaniya. Ina tuna shekaru nawa ne na yi ta gwagwarmaya, wanda kawai da na samu iko Ruhu Mai Tsarki da wani ya gaya mani. Don haka bana so in yi laifin rashin gaya wa mutane cewa akwai ikon Ruhu Mai Tsarki tanade domin su. Ba za ka iya yi da kanka ba, amma gaskiya kuma wannan ba nasi kawai ba ne, dukan abubuwa masu yiwuwa ne da Allah. Amin. Don haka, muna da Ruhu Mai Tsarki yanzu. Idan kai mai ba da gaskiya ga Kristi ne kuma ka zama buɗaɗɗe domin ka cika da Ruhu. Baiwa mai ban sha'awa ne mu samu, amma littafi ya koya mana waɗansu abubuwa da zai ɗan sa tsoro na girmamawa kaɗan a cikinmu. Akwai tsoron da bai dace ba, amma akwai irin tsoro da ya dace da ya kamata muna da shi. Littafi ya ce mafarin ilimi shine mu kasance da tsoron girmamawa ga Allah, kuma wannan tsoro shine na biyayya da ya ce Allah ba abin wasa ba ne. Amen. A Galatiyawa ya ce kada ku ɓata, ba a yi wa Allah ba a gama iyakar abin da mutum ya shuka shi za ya girbe. To a wani zance me yake faɗi? Kada ka yi tsammani za ka iya samun nasara. Saboda gaskiya nake. Don haka idan Allah ya ce idan ka yi wannan za ka samu albarka, in ba ka yi babu za ka samu ba, yana nufin haka. Don haka akwai wasu abubuwa da Littafi Mai Tsarki ya magana a kai wanda ina tsammani suna da amfani sosai idan muna so mu tsare wannan shafewa mai tamani da ke a rayuwarmu. Kuma idan muna so mu riƙe shi, mu gan shi ya yi girma, mu kuma ga ya saku cikakke a rayuwarmu. Littafi ya ce muna buƙatar mu koyi yadda ba za mu ɓata ma Ruhu Mai Tsarki rai ba. Afisa Sura 4 aya 30, kada ku ɓata zuciyar Ruhu Mai Tsarki wanda aka hatimta ku a cikinsa zuwa ranar fansa. Kuma a Tasalonikawa ta 1 Sura 5 aya 19 ya ce kada ku bice, kada ka ɓata rai, kada ka daƙile Ruhu Mai Tsarki, kada ka ɓata ran Ruhu Mai Tsarki, kada ka daƙile Ruhu Mai Tsarki. Wasu daga cikin abubuwan da suke ɓata ma Ruhu Mai Tsarki rai su ne yadda muke yin magana. A gaskiya bari mu dubi Afisa Sura 4 aya 29, don ban san ko ka yarda da ni ba, bari mu duba tare kawai. Afisa Sura 4 aya 29, kada kowane ruɓaɓɓen zance shi fita daga bakinku, sai irin abin da ke mai kyau, garin ginawa yayin da ake buƙata domin shi ba da alheri ga waɗanda suke ji. Don haka, yayin da mun faɗa wani magana wa mutane da yake da muni da zafi, da rashin kirki, da sa su kuka, da kuma ɓata masu rai, wanda yana ɓata ran Ruhu Mai Tsarki. Yanzu ga abin da ya kamata ka gane: idan Ruhu Mai Tsarki yana cikina da cikinka, kuma muka ɓata masa rai, to mu za mu ji wannan ɓacin rai. Idan mun sa shi fushi, mu ne za mu ji wannan fushin. To bari in gabatar muku da shi kamar haka. Yawancin mutane da suke ɗauke da wannan fushin, ko kuma ina fushi kuma ban san me ya kawo wannan fushin ba, kuma kamar ba zan iya kawo da wannan fushin ba. Mai yiwuwa ne ƙwarai kana sa Ruhu Mai Tsarki fushi. Kuma wannan ne hanyar sa na sa ka sani, ba na son wannan kuma ba na so saboda ba shi da kyau maka. Ba na son wannan kuma ba na so saboda ba shi da kyau maka. Kowane abin da Allah ya ce mu yi ko kar mu yi ba don shi ba ne, domin mu ne. Kuma da zarar mun koyi haka, zai zama mana da sauƙi mu kasance da biyayya a rayuwarmu. Aya 30 ya ce kada ka bata zuciyar Ruhu Mai Tsarki, kuma aya 31. Bari mu dubi ɗan kaɗan a ciki, yana da tsayi sosai amma za ka fahimci mahimmancinsa da wuri. Bari dukan ɗacin zuciya da hasala da fushi da hargowa da zage-zage su kau daga gare ku tare da dukan keta.
To a nan yana magana akan ɗacin zuciya da hasala da fushi da hargowa da zage-zage tare da dukan keta da waɗansu abubuwa da muke manne da su. Sai ya zama da sauƙi mu gafarta wa waɗansu mutane duka gaba ɗaya, kuma da wuri idan har za mu tuna duka abin da Allah ya yafe mu a kai. Ko da yake lalle baka tamanin in yafe maka har yanzu kuma don kayi wannan sau huɗu. To sau nawa muke yin haka ma Allah akai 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 akai? To koma menene, ka gane wannan dai, kuma ban da lokaci da zan bata akan wannan. Tasalonikawa ta fari ya yi magana akan kada ka ɗakile ko danne ko hana Ruhu Mai Tsarki. Don haka ina so in ci gaba da yi maku magana akan waɗansu abubuwa daga ciki waɗannan a daren yau. Za mu fara daga Afisawa Sura 3 aya 16. Shi yarda maku bisa ga wadatar darajarsa a ƙarfafa ku da iko ta wurin Ruhunsa cikin mutum na ciki, cikin ikon Ruhu Mai Tsarki zai yi amfani da zama cikakke da Ruhu. Wayyo! Akwai wani mutum a daren yau da zai yi amfani da zama cikakke da Ruhu? Oh, ɗaukaka ga Allah! To sai na yi wani addu'a a kan rayuwata. Waɗannan ne wasu abubuwan da za ka iya taimake ka ta wurin cika da kasancewa daidai cikin ikon Ruhu Mai Tsarki. Allah ya cika ni kuma yau da ikon Ruhu Mai Tsarki. Ina nufin Ruhu Mai Tsarki baya zuwa ko'ina, domin duka nufi da niyya, ka gane. Ba mu magana ne kan cika da sake cika, amma littafi ya ce a Afisawa ka kasance cike da Ruhu koyaushe. Kuma dakan maida shi wani abu ban dariya. Kwana ɗaya a duniya sai yawanci ikon su yoye, don haka kana bukatan sabon tanki kowane safe. Amma ku yi tunani akan wannan. Idan kana da ƙarfi daga ciki, to za ka iya fuskanci komai da zai iya taso maka daga waje. Na ce idan muna da ƙarfi sosai daga ciki, to za mu iya fuskanci komai da zai taso mana daga waje. Ina nufin za mu iya mu yi kirki ma mutane masu gunaguni. Za mu iya mu yi haƙuri da mutane da suke tura mu jikin bango. Duniya wani tarkataccen wuri ne yau, ko wani ya fahimci haka? Duniya lallai wani tarkataccen wuri ne, kuma ina gaya maka ka ɗauki matsayinka. Wakilce Kristi a duniya yau, ina nufin ina tsammani muna bukatan cikakken ikon Ruhu Mai Tsarki a rayuwarmu ya taimake mu mu yi hakan. Har ma da duka waɗannan abubuwa, ka gane wannan kamar faɗin daidai yana ɗaukan ikon Ruhu Mai Tsarki. Kasancewa da rashin fushi, ɓacin rai da tsanada, duka waɗannan abubuwan duka yana bukatan ikon Ruhu Mai Tsarki. Ba abin da zan karanta kawai in je in karanta shi kawai ba, sai wuf yana faruwa. Ina bukatan ikon Ruhu Mai Tsarki, kuma ka san Allah ya ƙwallafa rai sosai cewa za mu amince da shi, cewa ba zai sa komai a rayuwarmu ya samu nasara ba in ba mun jingina gare shi ba. Don haka muna bukatan kasancewarsa da ikon Ruhu Mai Tsarki a rayuwarmu. Mutum mai cike da Ruhu, wayo. Za ka iya zuwa taron bita na kawai ko yaushe kake so. Kunna talabijin kowane safe ka samu ɗan gyara a kanka. Afisawa Sura 3 aya 19. Sai Bulus ya ce, ku sani kuma ƙaunar Kristi wanda ta wuce gaban a santa, domin ku cika har zuwa dukan cikar Allah. Domin ka cika zuwa ga dukan cikar Allah, to ka ga wannan. Domin ka samu cikawa, ku cika har zuwa dukan cikar Ubangiji, domin ka cika zuwa ga dukan cikar Allah, kuma zan iya zama jiki cikakke da Ruhu da kasancewar Allah. To ana a ayoyi biyu na ina samun cikawa da Ruhu, kuma zan iya zama jiki cikakke da Ruhu da kasancewar Allah. Yanzu me zai faru a duniya idan kowane mai ba da gaskiya yana fita da safe da tankunansu a cike da wannan? Haba mana, idan ka tuka motanka babu mai a ciki, to zai tsaya maka akan hanya. Idan kana ƙoƙarin shiga duniya ka yi rayuwarka ba tare da shafewa ba, za ka samu lalacewa a rayuwarka. Yi tunani akan wani nasi, ƙarfafuwa ta ciki mutum na ciki da girman ikon Ruhu Mai Tsarki Muna cika kanmu. Wayyo, ka gane ya kamata mu dubi kanmu kamar mazubi ne ga Allah. Allah yana aiki ta wurinmu, ta lamirinmu, ta wurin yadda muke bi da mutane, yadda muke magana. Yana aiki ta jikinmu, ta hannayenmu, ta kafafunmu. Allah yana aiki ta wurin mutane. Don haka bari mu dubi kanmu daidai da mazubi na Ruhu Mai Tsarki. ‘Ya'yan Ruhu su ne ƙauna, farin ciki, salama, haƙuri, kirki, alheri, aminci, kamala, kamun kai. A yayin da Ruhu Mai Tsarki yana cikin rayuwarmu, wannan su ne abin da ya kamata mu gani. Ƙwayar duka wannan ‘ya'yan suna cikinmu, kuma idan za mu haɗa kai da aikin Ruhu Mai Tsarki, to lallai wannan ƙwayar zai yi girma ya bunƙasa, kuma sai mu zama mutane masu kyau. Masu ƙauna, masu farin ciki, masu salama, masu haƙuri, masu kyawun hali, masu kirki. Duniya za ta tashi ta gane. Ko ni ya gane lallai ikkilisiya ba ta burge duniya matuka sosai a zamanin nan. Ba shi da nasaba da gini, mutane ne, mu ne majami'a. Kuma dukan kayan kwalliya na Kiristancinmu baya burge su. Dukan fasararmu na Littafi Mai Tsarki suna so su ga ‘ya'ya, ‘ya'ya za ku san su ta wurin ‘ya'yansu. Kauna, farin ciki, salama, haƙuri, alheri, kirki, kamewa. To ya yi kyau, wannan nasi ne mai ban sha'awa a nan. Na karanta wannan na shekaru amma ban gane ba, kuma a zahiri na ji takaici ma wannan itacen baure, amma a ƙarshe na gane. Aya 18, sai kuma washe gari da sassafe da shi yana komowa zuwa birni yana jin yunwa. Kowa ya ce yana jin yunwa. Yanzu ka ce duniya yana cike da masu jin yunwa. Sai ya gan wani itacen baure guda ɗaya a bisa, a gefen hanya, sai ya je wurinsa amma bai samu komai a kansa ba sai dai ganyaye. Sabon Juyi ya ce ganin cewa a cikin itacen bauren ‘ya'yan sun yi kama daidai da ganyayen. Sai ya ce masa, ba za ka taɓa yin ‘ya'ya ba. Sai itacen bauren ya yankwane ya mutu. Yanzu sai da na samu sabon juyi, wanda ya ɗan kara mani ganewa mafi kyau, na sha jin tausayi ma wancan itacen bauren. Ka yi fushi da itacen bauren saboda bai iya ya baka abin da kake so ba, sai ka la'ance sa ya mutu. Ba na fahimta, ka sani? To da nazari mai ɗan zurfi da fahimta, sai ya gane da ni cewa itacen baure dai, idan har ka gan ganyaye, to ya kamata akwai ‘ya'ya a ƙarƙashin ganyayen. Alo? Yanzu bari mu koma can gona na minti ɗaya mu ce Adamu shi ma ya yi ƙoƙari ya bunƙasa da ganyayen kawai amma ba su yi aiki ba. Duka yawa abubuwan da Kiristoci da yawa suke da shi wadda ni ma na kasance da shi na shekaru da yawa su ne ganyaye. Na karanta Sura ɗaya a littafi kowane rana, ko ina buƙata ko babu, ina da ganye na karanta littafi. Haba, na durkusa a gefen gadona na ɗan mintoci kaɗan kowane dare sai na maimaita addu'an nan daidai. Uba, ka taimake ni zama mata mai kyau, uwa mai kyau, fiye da duka Krista mai kyau, shikenan. Sai kuma na faɗi wannan. Ka yafe ni Allah, ka yafe ni, ka yafe ni, ka yafe ni, ka yafe ni, ka yafe ni. Kuma na yi ta maimaita wannan addu'a akai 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 akai. Ka yafe mani duka zunubaina. Sai kuma ina tunanin abubuwan da suka wuce a baya. Sai a ƙarshe bayan shekaru 20 na kasance ina ɗauke da wannan kamar na haukace. A ƙarshe sai na ji Ruhu Mai Tsarki ce, na gafarce ki. Ko za ki ɗauka kawai ki ci gaba. Amma ka gan ba za ka iya jin Allah ba idan ba ka da zumunta da dangantaka na kusanci da shi ba. To ina da ganyaye da yawa. Ina da ganye na aiki a majami'a kaɗan. Sa'an nan kuma ko da na ɗan yi nisa a maganan, kuma ina tafiya a cikin dan ikon Ruhu Mai Tsarki kaɗan, na ƙara samun ganyaye da yawa. Na samu ƙarin ganyaye kayan kwalliya na Kiristanci. Na samu ganye na tambarin liƙawa a jikin bamfa kuma ina da wannan. Amma ga damuwan, ba ni da ‘ya'ya.
Ina kamar itacen baure ne wanda yana da yawan ganyaye amma babu ‘ya'ya. Kuma duniya na jin yunwa. Yesu ya la'ance wannan itacen baure saboda jebu ne. Kuma baya godiya da jabun mutane wanda suna bayyana kamar haka suke amma a zahiri ba haka suke ba. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.